Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri. Bayan mun kama muku dukkanin ababen da ke faruwa tsakanin America da 'yan Iran, mun shiga cikin batun Iran nan, mun shiga ciki sosai, mun kawo wannan bidiyon nan. Yanzu mu shiga Saudiya, saboda wasu mutane suna so su san me ke faruwa cikin Saudiya tsakanin yakin su da 'yan Yemen nan. Kowane lokaci shi 'yan Yemen na kai musu hari kan Red Sea, sannan kuma suna kai musu hari kuma daga Jizan, inda ake tonon mai na Aramco World. Abin da ke ciki ne, Saudiya na cikin mawuyacin hali yanzu hakan ga. Amura mun faɗi muku wanga harin da suka kai ma 'yan Yemen ga sun baro ma kansu ne, saboda Saudiya suna transfer dukkanin man da suke tonewa daga kan Gulf Sea duka, ko ce kamar daga Persian Gulf duka, suna transfer shi har su kai shi daga Yanbu, wato portun su da ke kan Red Sea nan, shi su export. Saboda shi su 'yan Saudiya abin ya taba su, ko ce blockade in Strait of Hormuz nan ya taba su kashi 30 ne kawai, bai taba su kashi 100 ba. To amma kaman ƙasashe kaman Bahrain da su Kuwait, su an dakatar da su ne sam. To shine 'yan Saudiya yanzu suka je suka nemo mu kansu matsala. Cikin watan July shi man da 'yan Saudiya ba su samu su suna export 460,000 barrels per day ne, wato a rana ɗaya duka. Wanga 450,000 barrels ga ba su iya suna export wanga manga. To amma yau da muke muku maganan ga 4.19 million barrels a rana ɗaya 'yan Saudiya ba su suna export, ya saura gida. Yanzu hakan ga saboda wannan gangancin da 'yan Saudiya suka je suka yi, pipeline da suka je suka yi wanda tsawon shi 746 mile, wato maili 746, wanda yake cikin mai ke bi daga Gulf Sea ya je har Port of Yanbu kan Red Sea. Wannan pipeline nan duka ya zama banza saboda gangancin da suka je suka yi. Kuma sakamakon hare-haren da 'yan Ansarullah, ko ce Ansar Al-Shabab, suke aikatawa cikin Jizan, yanzu hakan ga wannan Jizanin nan da kanshi ma an close shi ma ne sam, an rufe sam. Kuma Jizanin nan yana produce 400,000 barrels per day a rana ɗaya, yana produce 400,000 barrels, an close shi sam. Gwada mini wannan ba ganganci ba ne? Kuma ku sani fa, na faɗi muku wannan ganganci ne tun kafin mu zo mu kai wanga wurin ga. Tun ranar farkon da suka yi suka kai wannan hari na cikin Saudiya sun buga foul. Wannan harin da aka kai daga Zawiya Oil Refinery cikin kasan Libya, wannan oil refinery ga shi ne babban oil refinery da ke cikin kasan Libya, yana produce kamar 120,000 barrels of crude oil a rana ɗaya. To yanzu an kai masa hari, kuma lokacin da aka kai masa hari sun store, ko kuwance suna da ajiyan mai kimanin 4.5 million barrels, wanda yake daidai da 1.2 million gallons. Don shi idan da aka duba wannan abu ya bar an shut down, an yi state of emergency daga cikin ƙasar Libya ta wannan ɓangaren yammacin Libya nan. Harin da kan tun shekaran jiya aka fara kaiwa, an kai harin guda guda uku ne. 9 ga watan August an kai hari, 10 ga watan August an kai hari, sannan yau kuma an kai hari. Na farko sun kai hari ne suka fasa wannan tank nan da ke store wannan man nan da na faɗi muku 4.5 million barrels nan. Sannan kuma biyu suka kai hari daga field nan da kanshi, oil field nan da kanshi, kun ce oil plant nan da kanshi. Sannan sai na uku, wato yau kenan, suka kai hari kan lubricant nan. To amma ku sani fa, wannan abin ga duka ke faruwa, babu ƙungiya guda ɗaya da ya zo ya ce kamar eh, su suka aikata wanga abu, amma ba wani foreign material, ba wani ya fito wani wuri ya zo ya kai musu harin ba, ba Saudiya bane, ba Yemen bane, ba kowa bane, su 'yan cikin kasan garin nan no su suka aikata wannan abin nan. Kuma kafin mu shiga Russia, Washington Post sun zo sun tona asirin Donald Trump. Kuna tuni lokacin da 'yan Iran suka fara maganan cewa kamar ya kamata Donald Trump da kanshi ya kamata ya bar duniya, tunda ya samu kwarin gwiwa, ya samu ƙarfin zuciya, ya fi da Ayatollah shugaban su duniya, har mutanen Iran suka fara ba da kuɗi, suka yi zanga-zanga, suna son gwamnatin su ya mai da shi program su don ya kamata ya bar duniya. Lokacin aka ce wannan taron NATO nan daga Turkey, idan ba ku manta ba, lokacin aka ce kamar jirgin sama da ya hau ya je Turkey nan shine wanda 'yan Qatar suka bashi nan, amma ba zai hau wannan ya koma ba saboda wannan jirgin saman nan ya samu matsala ko bai da defense sosai, don shi da a wuce da shi UK a je a masa wani kwaskwarima, don shi dai hau Air Force One ya wuce da shi daga America. Ashe ba Air Force One ya hau ba, military jet ya hau. Kuma kun san dalilin da yasa yana tsoro, shi suka fari ma duk duniya cewa kamar ya hau Air Force One ya yi menene, maganganu daban-daban. Yan jarida suka fito suka zo suka report, ashe report da suka report duka karya ne, saboda me? Yana tsoron airspace in Middle East nan. Amma ka tashi maganganun da ke fitowa bakin ka, inda kake shiga ba nan kake fita ba. Sannan Daily Telegraph kuma su ma sun kuma tona asirin America guda kuma, hana licenses in Patriot missiles da suka ce kamar a'a, ba za su ba 'yan Ukraine licenses su yi Patriot missiles cikin kasan Ukraine kuma ba wo saboda an tarwasa ba ne, a'a. Yanzu in ji Daily Telegraph, wai ainihin gaskiyar magana ne saboda ba su son programin wannan Patriot missiles nan ya leak. In aka je aka yi shi wani wuri, in da ba da license nan, to shi dai an ba da programin nan duka kuma ya leak, security su ya leak. Sannan yanzu.
Yanzu mu shiga Russia. Russia sun yi wani technology da dai taimaki musamman Iran sosai. Ya taimaki Russia, amma ya taimaki 'yan China, ya taimaki kowa. Saboda kaman karshen Donald Trump, ko in ce karshen Starlink ko Elon Musk ya fara zuwa kenan. Saboda waɗanda suke amfani da Starlink, internetin Elon Musk nan, suke ta'addanci, suke kai hare-hare wani wurare daban-daban, saboda suna buƙatar internet a lalace ko suna buƙatar internet inda babu internet. Starlink ya yi maka aiki. To yanzu Russia sun develop wani abin da suke kiran shi Rassvet. Shi wannan system nan yana suppress Starlink ne, signals Starlink yana suppressing shi ne. Kuma yanzu hakan ga 'yan Russia suna amfani da shi a rana ɗaya duka awa 1 zuwa awa 2, amma lokacin piloting kenan. Da sun kare, sun enrolling shi fully, kowane lokaci suna kallo. Kuma in dai Ukraine ma, in ma sun iya su yi wani abu kan wannan, sun samu shekara 2 zuwa 3 sannan ma su samu idea da za su iya su kanta wannan, kuma ba su da wannan lokacin nan. Ji abin da Major General Vadym Skibitsky, shi general 'yan Ukraine ne, ya ce kamar sun san da wannan Rassvet ga, to amma 'yan Russia na yin shi maza ƙwarai. Idan ka duba cikin plans 'yan Russia ma, sun ma beat schedules su da suka ce kamar sun yi wannan abu, sun yi shi da maza ƙwarai. Kuma yanzu hakan ga idan suka kare, 'yan Ukraine sun ji jiki. Wannan generalin 'yan Ukraine kenan fa yake faɗi wannan magana. To ashe ka san kamar aski ya kai gaban goshi. Sa'annan jiya da daddare kawai cikin yankin Odessa, ga irin barnan da 'yan Russia suka yi musu. Cikin Odessa kawai sun target wurare daban-daban daban. Sun kai hari daga Odessa Thermal Power Plant, sun kai hari daga Usatovo 330 kV substation, sun kai hari daga Centropolis 330 kV substation, sun kai hari daga Artsik 330 kV substation, sun kai hari daga Novodetskaya 330 kV substation, sun kai hari daga Mayaka ko Mayaki 330 kV substation, sun kai hari daga Belgorod Dnipropetrovsk 110 kV substation, sun kai hari daga Karelino Bugas 110 kV substation. Kuma bayan wannan duka abin da ke faruwan ga duka, kuma shi mu ce kaman ga winter zuwa. Kuna kallon kamar 'yan Ukraine sun survive. Sannan yanzu akan ga wani abu na faruwa cikin kasan Ukraine nan, sun yi fushi, sun fara cewa kan wai me yasa ba a kama mata a kai filin yaƙin nan, wani ake kama maza kawai, kuma alhalin cewa kaman garin nan ba maza kawai ke cikin garin nan ba. Don shi yanzu akan ga sun launch wani petition, ana nan ana sign. Yanzu akan ga cikin Ukraine ba dama, ana nan ana sign, duk da dai cewa gwamnatin nan ba su ra'ayin aje da mata bakin yaƙin nan. To amma in dai petition na ya je gaba sosai, aka samu ainihin namban da ya kamata a kai mata, wai an kama yaran matan da ba su da 'ya'ya, ba su haifu ba tukun, an kama su aka kai su filin yaƙin nan saboda they don't have anything to lose. A nan ka ƙarshen shiri na. Idan kun ji daɗin wannan shiri, ku like, ku share, ku subscribe, ku yi dukkanin abin da ya kamata ku yi saboda ya je nesa, sauran waye su ma su gani su ci amfanin shi. Sannan muna roƙon ku da ku comment, ku like, ku share, ku tura, ku ba sauran wayen su saboda su ma su zo su gani su ci amfanin shi. Ni mai gabatar muku da wannan labarai kuma sunana Salman Al-Farisi, a bar shi sunan wannan shafi HNN. Ma'asalam.